Habi, ke nake sauraro, me yake faruwa?
Malam, gaskiya abincin da ka bayar a dafa wa yarinyar nan ba za ta iya ci ba wallahi.
To ba za ta iya ci ba, mu da muka ci mutuwa muka yi? Haka za ta ci.
Mu da ita da bambanci, saboda mu duk abin da muka samu muna haƙuri mu ci haka, duk da ba mu da shi. Ita kuwa yarinyar ne 'yan masu kuɗi ce, ba za ta iya cin abin da muke ci.
Ke, abin da na sa ki dafa mata, ki dafa mata ta ci, in ba za ta ci ba, ta zauna haka. In ba za ta ci ba, ta zauna haka.
Malam, ɗan waken da ka sa aka yi faɗa zu, tana cin shi loma ɗaya sai da ta je ta amayar da shi.
Ta amai da ɗan waken? To billahi lazi ina gaya maki, idan kika daka ta waɗannan yaran sai su jefa ki a kwata, sai su danna miki kai a rami. Ƙarya take yi, wannan aman na munafunci ne, tana sani. Tun da ya zauna ta haɗiya, ai zai zauna. Tana sani ta amayo da shi.
Malam, ina kallo fa 'yan uwanka suka haɗo gudunmawa suka kawo maka saboda ka samu sauƙin kula da yarinyar nan. Ina kallo Kande ta aiko maka da shinkafa har da kaji guda uku. Ka fito da su mana a dinga dafa mata abin da za ta iya ci.
Ki Habi? Ki Habi? Billahi lazi ina gaya miki Habi, kar ki yadda ki samun ido akan harkata. Na gaya miki kar ki samun ido akan harkata, duk abin da nake babu ruwanki. Kawai ki zuba ido ki kalla, in ba za ki iya kalla ba ki kau da kai. Me yana ke da sa ido akan wannan?
Gaskiya malam, in kai haka ba kai zumunci ba.
To, sai ki koya min zumunci. Tunda wannan zumunci a kaina aka fara, sai ki koya min idan ake yi. Ni za ki kalla ido nake sai ban yi zumunci ba. Duk da na yi a baya ba a gode ba. To sai za a gode min.
Allah ya baka haƙuri. Ni dai gaskiya nake faɗa maka saboda abincin wani gubar wani. Ba za ta iya cin abin da muke ci ba.
Kin san Allah? Idan kika kuma yi min magana a nan gidan kan wani maganar shinkafa ko kaji, sai na ci mutunci, sai na yaga miki da wallahi.
Haba Farhan, me yasa zaki ce haka? Ni fa dan uwanki ne.
Kai? Me kake a nan?
Samun labari ne ta zo, na ga ya kamata in zo in gaishe ta.
Ka zo ka duba ta, an gaya ma ba ta lafiya ne?
Haba baba, ni fa dan uwanta ne ba bare ba. Ai babu laifi dan na zo gurinta.
Kai ubale, na fi ƙarfin kai mu rashin kunya a nan gida. Ko uwarka Kande ba ta isa ta zo nan gidan ta mu rashin kunya ba.
Kawu, ni fa gurinta na zo ba gurinka ba. Kuma gaskiya ina jin kunyarka. Dan haka kawai ka ja girman ka. Shi ne kawai.
Kana ganin girma na? To idan ban ja girman nawa ba, me za ka yi mun? Duka na za ka yi? Na ce duka na za ka yi ban ja girman nawa ba?
Haba malam, shi ma faɗanka ne. Bai kamata ka dinga biye mishi kuna sa'insa ba.
Kin ga ki rabu da ni. Akan wannan yarinyar daidai nake da kowane mara kunya. Ban yadda kowa izo gunta in rashin kunya ba. Ke Farhan, shiga daga ciki. Kai kuma tun a sannu ka tattara kayanka ka fita ka bar min gida.
Idan Allah ya nufi wannan yarinyar matata ce, babu wanda ya isa ya hana, dole sai na aure ta.
Ni kake gaya haka? Bari yanzu.
Salamu alaikum. Kuma na rantsi da girman Allah, duk baƙin cikin mutum na rantsi da Allah sai na aure ta. An isa ma? Haba da Allah. Wallahi dole.
Kai baka rabuwa da mita ne? Za ka fita mita, ka dawo mita.
Haba da Allah, wannan mutumin ne mana.
Yayi Tsalha ko?
Shi mana.
Me ya maka?
Kawai mutumin nan ya zo ya same ni don ya ga yarinyar nan tana sona, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ya bin kaca kaca. Haba.
A yanzu kan Farhan ɗin ma sai ya nemi zai shiga tsakaninku? Wallahi yayi Tsalha fa ya kiyaye ni. Ina jin kunyan shi, ina ganin mutuncin shi a matsayin shi na wana. Dan me zai rinka shiga min hanci da kudindine?
Kawai wai dan ya zo ya same ni da yarinyar nan kuma ya fuskanci tana sona. Shike neman wulakanci ya kore ni. Ya mun fata fata.
To ai ko wallahi ya taro ruwa ba shi da lema. Ni bai isa ya nuna min yatsa ya mayar ba, dan na riga na gane zaluncin shi.
Akan maganan dukiya ya ci ya kwanta, yanzu an zo maganan aure inda za mu samu mu rufa ma kanmu asiri, ya zo ya yi kicin kicin ya shige ciki.
Mama, ya ci min mutunci, yi min zagi ta uwa ta uba, ta inda ya shiga ba ta na yake ta fita ba. Yanda kika san bani da wata alaƙa da shi, haka ya min wannan rashin mutunci a gabanta kuma.
Oh, an zo gurin. Shi yasa na ji a gari ana kishin kishin cewan ya tura kudu ɗansa ya dawo saboda a samu a haɗa shi da ita.
Ayya, haba, biri yayi kama da mutum. Dole ma neman wannan wulakancin. To wallahi mama, wannan yarinya bata isa ta auri wani mun ba sai ni. Mun tanwa.
In dai akan wannan maganan ne, ba zan taɓa ƙyale shi ya ci karen shi ba babba ba wallahi.
Ni ma ba zan ƙyale shi ba, ni ma ba zan ƙyale shi ba.
Haba, ina mu je. Yayi akan kuɗi, yanzu akan aure ma inda kake ganin za mu huta, ya zo ya shiga. Haba ina.
Mu je wallahi, mu je.
Mu je ina da kai.
Duk wanda bai raga mana ba wallahi ba za mu raga mai ba. Da ku.
Wato kin gane? Lamarin soyayyar mu yana burge ni.
Allah.
Kuma yana burge mutane.
Ai dole ma ya burge su.
Sai dai har yanzu akwai abin da baki gane ba game da Ina da zafi kuma ina da kishi.
Na me?
Kai yauwa. Ni gara ma da na tuna haka. Jiya da na gan ku a tsaye a dandali.
A dandali ni?
Ke. Baki san waye ni a gurin ki ba ko? Da ido na na gan ku. Kuma sannan zaki zo kina tambaya ta wai da wa na ganki. Ina so ki gane cewa fa duk mutumin da kika sani na yi bincike a kansa na gano yana kula ki a garin nan, na rantse da Allah zan mai hukuncin da ba kya tunani, kuma zai iya shafar hakki.
Oh! Ɗan uwanka ne fa.
Waye shi?
Ɗan Lami mana.
Ɗan gidan wa kenan? Allah ya taimake ku daga ke harshe. Domin tabbas da na gano ko kuma a ce da idona na ga wannan abin jiya. Na rantse da Allah daga kiyashi zan rufe idona sai bayan na aikata abin da zan aikata, sannan duk ma abin da zai faru ko na gane me yake faru. To Allah ya taimake ku, abokina ne ya gaya min, saboda haka ina so ki kiyaye.
Ai dama na sani. Munafukai ba su taɓa karewa a nan garin ba.
Kina nufin dan an ga abu game da ke an zo an gaya min shine munafuci? Ki sani akan san ki ba abin da ba zan iya yi ba. Kuma duk mutumin da ya raɓe ki koda da kallo ne, zan iya tsayarwa da mutum idanunsa. Saboda haka ke ma ki taka tsantsan ki kiyaye.
Shikenan.
Mu je ki ɗebo ruwan. Ma abin ya fara ɓata min rai, ya kamata ki kiyaye sosai.
Munir kenan. Munir, ka fahimci abin da zan gaya maka. Ina jan hankalinka ne, ina nuna maka wani jadawali da za mu hau da zai amfanar da mu. Ka fa sani, duk abin da babba itaka i gano, kai ko ka hau dutsen da ba za ka iya ganowa ba. Wa'annan yaran 'yan matan da kake zuwa gunsu, ka zaga nan ka zaga nan, ba su ne abokan neman ka ba. Irin wannan kiran ne taiwa Muntai, i kasa ganiya gaba ɗaya hankalinsa ina dawa.
Baba, ni kuma me na yi?
A'a, me kai kuwa? Ba abin da kai. Amma dai ina so ka fahimci me zan gaya maka, tsaya kai nazari. Duk waɗannan yaran da kake zuwa gunsu ka rabu da su, ka ajiye su. Kaga wannan yarinya Farhan da ta zo nan gidanmu, to ita za ka je ka nema, ka shilace ta, ka ci gaba da jan hankalinta har sai ka samu soyayya tsakanin ku, a samu ka aure ta. In ka aure ta, mun mallake ta, mun mallaki dukiyar ubanta, mun shigo cikin ni'ima.
Baba, ka ga mun daɗe da ita, ni yanzu ban san me zan je in tunkare ta in ce mata ba. Na hana ta kula kowa. Hasali ma na sa a gida an daina barta ta fito. Ko aikinta aka yanzu ni nake zuwa na raka ta.
Mace ce ba. Kai yanzu idan ka so ruwan nan mun shigo cikin ni'ima ba. Amma can kana tafiya ba mun wada kwata. Kai mana asara. Na baka kwana 3 zuwa 2 ka je kai nazari, duk abin da ka gano ka zo ka same ni ka gaya mini.
Ita yanzu baba waccan ya zan fahimtar da ita? Sannan ita Farhan za ta aminta da ni ne?
A matsayinka na ɗan namiji wayayye, Wanne isan yau isan gobe? Ka kasa ganin me za ka yi ka shawo kanta, ka cusa mata kisa wa za ta fahimce ka? Kar ka zama ragon namiji mana. Ka je ka gwada gani.
Wai ke ya kwana biyu nan ba kya zuwa Islamiyya ko?
Makarantar ne ya zama shiriri, amma ka je ba karatu ake.
Ya dai kawai dai ki ce dai kawai dai baki dai niyan zuwa ba, amma ya za a ce ba karatu ake ba, kuma kima kin sani za a fara jarabawa.
Amma ka ji abin da ya zama shiriri ta. Kwana biyu ne zama na a gida.
Amma za ki je ki zana jarabawa ne ko?
Dalilin hakan wannan zan je dole.
Amma baki je ba zan je in faɗa wa inna ai. Zuwa zan je in samu inna in gaya mata.
Ba ma sai kin faɗa mata ba. Zan samu daina daure na.
Yauwa.
Kin ga mutumin.
Ai na gan shi.
Kuto, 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 kuto.
Maniru? Ya za ka yi ka wuce haka sai ka ce baka ganni ba?
Na ganki ma. Magana me zan miki?
Haba Maniru, ai ko magana za ka mun ko?
Idan na ganki na ki miki magana sai me? Kin gani fa yanzu ba take nake yi ba fa. Saboda haka ki je ki nemi saurayin da kika ga ya dace da ki.
Maniru, ni ce fa Kandale taka. Haba Maniru, ni ce fa masoyiyarka Kandale.
DJ ke kowa. Abin da nake so da ke ko kuma in baki shawara shine ba magana irin taku ake yi ba. Magana ake ta manyan 'yan mata, 'yan binni wayayyu wanda suka yi karatu, wasu ma ƙasashen waje suka je suka yi karatu. Saboda haka ba zan tsaya ina ci gaba da ɓata lokaci na ba. Ki je ki nemi saurayin da ya dace da ke.
Amma Maniru, ban taɓa tunanin zaka canza min lokaci ɗaya haka ba.
Ok, baki taɓa tunanin zan canza miki ba ko? To bari na gaya miki, na rantse da Allah daga yau sai yau ba za ma ki gane wacce irin kala ce ta ba sai ran da kika gani kika ƙara nuna cewa kin sani. A ranar za ki ga asalin kalata. Saboda haka ki fita daga sabgata, ni yanzu ba sa'anki ba ne.
Shikenan Maniru, ka tafi. Idan har ni na cuce ka, Allah sai ya saka min.
To Allah naki ne ke kaɗai, ke kuma kin tsaya mugulmaciya kina kallon mutane. Dalla ku ware. Allah ku ware ku ba.
Ku tafi, ku tafi, ku tafi.